Ɗiyar Sarkin Kano, Muhammad Sanusi na biyu, ta caccaki Gwamna Ganduje, inda ta ce Ganduje bala'i ne da Allah ya turo wa mutanen Kano. 'Yar gidan Sarkin Kano ta mayar wa Ganduje raddi, inda ta bayyana gwamnan Kano Ganduje a matsayin bala'i da Allah ya kawo wa mutanen Kano. Yayin da gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya kammala kaccala jihar Kano zuwa masarautu biyar, ɗiyar Sarkin Kano Shahida ta yi wa gwamnan raddi akan abin da ya yi wa mahaifinta. Diyar Sarkin Kano ta wallafa hoton gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje a shafinta, kana ta yi rubutu a ƙasan wannan hoto inda ta ce, "Idan kuna so ku ga me rashin asali ke jawowa, ku duba ku ga abin da Ganduje ya yi a Kano." Ta ce, "Mutumin da ba shi da wata daraja, amma yana ƙoƙarin ya ja da mutanen da suke da daraja. Ina addu'ar Allah ya sa kada mahaifiyata ta ce na goge wannan bayanin a shafina." Ta kuma cewa, Ganduje shine bala'in da ya fi komai a jihar Kano, abin da yake yi a gwamnatinsa, son rai ne kawai a ciki. Ba mu kamaci gwamnati irin wannan ba. Ta ƙara da cewa Allah ya raba mu da masifar Ganduje, don kuwa mutanen da ba su da asali su ne suke ɓata masu asali. Bugu da ƙari, Shahida ta ƙara rubuta cewa da zarar sarki ya tsorata da rasa kujerarsa, abin da yake yi shine ya sauke kansa. Wannan bayani da Shahida ta yi tabbas ya jawo cece-kuce da yawa da maganganu maras daɗin ji. Sai kuma daga baya ta goge, amma 'yar uwarta Fulani Siddiƙa ta sake sanyawa a shafinta. Bayan ita Fulani Siddiƙan ta ɗaura ne ta yi rubutu a ƙasa, inda ta ce, "Ba ni da wani abu da zan ce gaskiya, 'yar uwata ta riga ta faɗa duka." Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Ziyarci shafinmu na www.idongaritv.com don samun sabbin labarai da ɗuminsu. Kasance a tare da mu a facebook.com/idongaritv, instagram.com/idongaritv da kuma twitter.com/idongaritv. Mun gode.